Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya kai dan uwana masoyi. Kafin na yi takaitaccen bayani nawa, idan wannan shine farkon zuwanka, ka yi haƙuri ka danna min subscribe, sannan ka danna min alamar rawa domin samun amsa sababbin bayanan nawa da zarar na dora. Masoyi, ka yi haƙuri da yadda ka tsinci rayuwarka akai. Ita dai soyayya jarrabawa ce, sannan kuma abun dubawa ce, kuma tana da matuƙar amfani a gare mu. Idan muka duba abubuwa guda biyu, takan yawaita samun farin ciki, sannan haka wani lokaci muka tsintan kanmu a cikin baƙin ciki. To sai mu auna mu gani, a cikin farin ciki da baƙin ciki, wanne ne baya mantar da mu guda ɗaya daga ciki? Idan ka tsaya ka duba, a lokacin da kake gudanar da soyayyarka, sai ka manta da wani abun da zai bakanta maka a rayuwarka, sai kai ta farin cikinka, kai ta nishaɗinka, ka dinga gani a rayuwarka babu abun da tafi soyayya. Kwatsam wani lokaci sai a samu saɓani, sai a yi maka abun da ba shi kake so ba, sai ka ji zafi a ranka, ka ji cewa da ma a ce baka fara wannan soyayya ba. Idan kuma ka ƙara yin haƙuri, sai ka ji ka mance da wannan al'amari, sai ka kamar wani ba zai ƙara kasantuwa da kai ba. Haka sai ka ƙara ji kuma wata haka. Daga lokacin da ka yanke sabanin cewa za ku rabu, domin kana ganin rabuwar ku shine fi maka sauƙi a rayuwarka saboda ka ji azaba. Bayan rabuwan ku, sai ka je ka haɗu da wani al'amari, shi ma farko haka ka ji, ka zo ka ji zafi, ka ji daɗi. Haka rayuwa take ta kasantuwa. To wannan sunan rayuwa ce, yau ka ji daɗi, gobe ka ji akasin haka. Kai da abin da ake buƙata da mu a rayuwarmu, mu dage da haƙuri, mu dinga haƙuri, kuma mu dinga yafiya, sannan kuma mu jure. Abubuwan da ya kamace mu shine mu dinga yin kyakkyawan zato, kuma sannan mu dinga yin bincike kafin mu yanke hukunci. Wani abun zuga ne, ita soyayya tana tare da mahasada, don haka mu yi haƙuri masoya.
A dinga ba wa juna kulawa, sannan a kyautata wa 'yan uwa. Insha Allahu, in muka ci gaba da haka, za mu ga amfanin shi kamar yadda na gaya muku.
Dinga juriya kuma mu dinga yin haƙuri, mu kula da abubuwan nan. Duk abin da muka tabbatar aka gaya mana cewa masoyinka ne mai aikata maka wannan abin, to ka yi bincike kafin ka yanke masa hukunci. Kar ka yanke hukunci ba tare da ka yi bincike ba. Binciken da za ka yi kuma shine bincike cikin hikima. Idan kuma ka samu masoyinka ya aikata wannan laifin, to nasiha za ka yi masa nan ma cikin hikima, domin ka nuna masa illar haka, sannan ka nuna masa amfanin abin da kake so ya aikata. Sannan kai ma kanka ka gyara wa kanka ayyukanka, sannan ka hana kanka da wasu munanan ɗabi'u da wasu laifuka. Abubuwan da suka fi shiga mana duhu a rayuwarmu na soyayya shine yaushe ne za mu gaskata son wanda muke so. Ma'ana, yaushe ne zaka gaskata soyayyar da ake yi maka, wai shin da gaske ne ko kuma ba da gaske ba ne? Masoya da yawa sukan yi wa kansu wannan tambayoyin, kuma sukan tsintan kansu a cikin wannan wasi-wasin. To abin da zan baka shawari shine a nan, kai dai ka tabbatar da cewa son da kake yi tsakani da Allah kake yi, kuma ka yadda da soyayyar da kake yi. To ina da kyakkyawan zaton cewa kai ma za a iya yi maka irin.